Dan wasa Victor Osimhen na neman tsawaita kwantiragi da ƙungiyarsa ta Napoli. An daɗe ana takaddama ko kan ɗan wasan na Napoli Victor Osimhen zai koma wata ƙungiya a gasar Premier Ingila. Dan wasan na Najeriya mai shekara 24 ya ce a kakar wasan da ta wuce ya nuna sha'awar barin ƙungiyar domin ya je gasar Premier da taka leda. Sai dai duk da cewa yana kan gaba a jerin gwanayen zira ƙwallaye a gasar Serie A da ƙwallaye 19 a wasanni 22, da alama yana shirin ci gaba da zama a Italiya a kakar wasa mai zuwa. An rawaito cewa Osimhen ya tattauna da Napoli mai riƙe da kofin ta Serie A game da tsawaita kwantiraginsa. Abin da ke kawo ƙalubale shine batun kuɗin sakin ɗan wasan. Napoli na son euro miliyan 200, yayin da a ɓangaren ɗan wasan yake so ƙungiyar ta rage zuwa euro miliyan 150. To nan ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta miƙa tayin fam miliyan 80 kan Moises Caicedo. An samu labarin cewa Chelsea ta sake miƙa tayin fam miliyan 80 akan ɗan wasan tsakiya Moises Caicedo, kuma Brighton ta ƙi amincewa da tayin. Caicedo mai shekara 21 yana tare da tawagar 'yan wasan Roberto da zai kara da Newcastle a ranar Juma'a. An fahimci cewa Brighton ta yi watsi da tayin da aka sabunta mata nan take, kuma an ce ta himmatu wajen ci gaba da riƙe ɗan wasan na Ecuador. Moises Caicedo yana ɗaya daga cikin waɗanda Chelsea ke zawarci na tsawon lokaci, kuma a baya an yi watsi da tayin guda biyu da suka gabatar. To shi ma ɗan wasa Riyad Mahrez ya koma Al Ahly akan fam miliyan 30. Ɗan wasan gaban na Algeria Riyad Mahrez ya kammala cinikin fam miliyan 30 zuwa ƙungiyar Al Ahly wadda ke buga Saudi Pro League, kamar yadda Manchester City ta tabbatar. An baiwa ɗan wasa mai shekaru 32 izinin ya tafi rangadin tunkarar kakan wasanni da Man City zuwa Japan da Koriya ta Kudu domin kammala kulle yarjejeniyar. Ya koma Manchester City ne a shekarar 2018 kan fam miliyan 60 daga Leicester City. Mahrez ya zara ƙwallaye 15 a wasanni 47 a kakar wasan da ta gabata, inda City ta lashe manyan gasanni guda uku. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona an bayyana shirinta kan tura Araujo zuwa Las Palmas. Barcelona ta yanke shawarar tura Julian Araujo zuwa Las Palmas a matsayin aro a yayin da take neman sabon ɗan wasan baya, kamar yadda Ferran Martinez na Mundo Deportivo ya rawaito. Barcelona ta tabbatar da cewa an riga an yanke hukunci kuma ana sa ran Araujo zai tafi Las Palmas bayan rangadin da Barcelona take yi a Amurka. Shugaban na Barcelona Joan Laporta ya shaida wa manema labarai cewa a Los Angeles ranar Alhamis cewa Julian Araujo, babban ɗan wasan baya, duk da 'yan kulab ɗin suna buƙatar sa sosai, za a ba da shi aro a kakar wasa ta bana. Xavi ya imanin Araujo yana da matuƙar kyau tare da samun mintuna ne da zai dinga taka leda na yau da kullum domin neman gurbi a ƙungiyar ta Barcelona. Dan wasan bayan na Mexico ya isa Barcelona ne lokacin kasuwar musayar 'yan wasa ta ƙarshe, amma ba shi da damar buga Barcelona wasa saboda dokokin La Liga sun hana a yi mashi rajista.
Barka da zuwa, idan wannan shine zuwanka na farko a tashar nan tamu, da na mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa, yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.